Na magana? Oh, to mana Amadu, wanki aka je gina. To Allah ya wanke mu gaba ɗaya har da kai. Yawwa. Insha Allah bari mu lallaba arju ila Allah. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad. Wa la'natullahi da'ima ala a'da'ihim min al-awwalin wal akhirin. Wancan sati mun wuce an mana magana akan muhimmancin lokaci. Muhimmancin lokaci. To a bisa ci gaba akan batun muhimmancin lokaci da kuma amfani da lokaci. Akwai wani gidan rediyo da ake amfani ko aiki da menene ma? Ko aiki da hankali ko? To shi ke wancan aiki da hankali ba aiki da lokaci ba. To shi wannan yana mana magana ne akan aiki da lokaci. Kada ka samu dama ka bari lokacin ya sille baka yi amfani da shi ba, za ka samu damuwa. In ka samu dama baka yi amfani da ita ma, to mutum zai samu damuwa. Kuma in ya samu damar har yayi abin da ya ga dama ba abin da Allah ya ce ai ba, nan ma yana da damuwa har wala yau. An lura? To shine dai ya kawo mana misalai. To nan ci gaban mu inda za mu tashi yake cewa qala ba'dul arifina. Wani ɓangare na masana Allah sun ce inna malakul maut, mala'ikan mutuwa, idza zahara lil abdi, yayin da ya bayyana ga bawa. In ya bayyana, kaga suna da daman su bayyana maka a surar da sai ga dama da siffar da sai ga dama. To lokacin da mala'ikan mutuwa ya bayyana ga bawa, ya ce a'lamahu annahu qad baqiya min umrika sa'atan, ya ce yanzu sauran ka awa ɗaya. Mun ɗiba da yawa kenan. An lura? Amma sa'a ba wai awa ɗaya ake a lissafin agogo za ce sa'ati kaza da kaza, amma sa'a kiftawa da bismillah shine ake nufi da sa'a da. Kamar yanzu ya ce mala'ika gan shi ce ma yanzu sauran ka kifta ido ɗaya, ƙarshen ta kan ya gama faɗa ma mutum ya kifta. Ko na lura ba saboda nasa ne kan ya gama faɗa ma kila mutum ya kifta shi kenan. Maimakon ya ce bari ya tsaye da idon nasa ƙyar ko kamar wani mai yi wa shari'a wayo. Mace ta zo za ta fice da kwalliya sai ya sa mata ido ya ƙi ɗaukiya. Ya ta bin da yana da shaguna. Aka ji ban malama ne ce to ai kallo ɗaya shari'a ta ce ai ko da in kawo da kai in kuma dawowa in sabo ba. Allah na kai haska ta kawai ya dinga yi da kallo har ta shaguna. To wai kallo ɗaya shari'a ta ce ta yi. Yanzu ba da haka wannan bonus ɗinsa ne ya yi amfani da shi. To Allah ya sauka. Da shi ne da sai ke ce mana zai sanar da shi cewa a qad baqiya min umrika, abin da ya rage sa'atan ibta da bismillah, wa annaka la tusta'kharu, kuma ba za a jinkarta ma ba anha daga ita darfata ainin yawa ibta ido, ibtawa ido ba za a daga ma kafa ba. A gani ko? To maƙaddara awa ɗaya ɗin aka ce yanzu ƙarfe nawa? 10 ta yi? 10 ta wuce? To yanzu aka ce da mutum sauransa awa ɗaya, 11 da minti nawa ya rage masa a duniya? Ba ragawa, mala'ika ne ya gani yanzu ya gaya ma ya ce iya lokacin da za a tashi a shirye shirye. Idan kana da alƙawari a sabon gari da ina ne ko wani gari ko wace ƙasa, ya za mutum ya kammala? Ya dai amfani da waya ko ya ce lalle lalle ba da ƙafa, haka ne abin da zai faru kenan. Ko shi kenan, shi kenan, ba daga ƙafa. Bari mu wuce. Da na kawo wata sata amsa, amma ba zan kawo ta ba. An lura? Da na kawo sata amsa, amma bari ba zan kawo ta ba. Ƙila wani ya kawo ta, ga sarki ne da dariya, ina ji ya kawo. An ce ba daga ƙafa ko? Ba akwai wani da imami ne ya gaya masa ba? Sauran ka kwana 10 a duniya? Ko? Yawwa, ina jin tsakanin Imamu Ja'far Sadiq da Imamu Bakir ya gaya wani almajirin sa cewa sauran ka kwana 10 a duniya za ka rasu. Wani abu ya faɗa ce to kai da ka rage sauran kwana 10 a duniya mai kake tinƙaho kuma da shi yanzu a duniya? To mumini ne, kila ma damar roƙon shahada yayi, aka ce saura kwana 10 ma ai kai gaba ɗaya ma rayuwarka a duniya. Sai ya ce to alhamdulillah ma mun gode Allah. Sai ya tafi yana sallama da danginsu. Ta da wata ƴar uwar babansa da ya daɗe bai ya sada zumunci da ita ba. Sai ya je. Duk da aka zo a karatu, in dai littafin na rubutun iyalan gidan annabi ne, in dai za a maka magana falala sada zumunci, ana kawo ƙadiyar wannan bawan Allah a ciki. Da ya je sada zumuncin nan sai ya dawo.
Kaga maimakon ya koma gida ya zauna ya ta kuka, ko ya kama rashin lafiya, ko ya tsure ya ta gudawa, sai an kwanta sai an tayar. A'a, sai kawai ya ci gaba da kammala abubuwa, yana ban kwana da sauran al'umma. To da ya zo sai imamu kuma ya kalle shi, tunda su suna ganin isfarin da ya ɗin mutum. Ƙila wani ya ce ai na yake ce oh, su suka sani da sun ganka a goshi ne, a fuska ne, a baki ne zaka buɗe, a idan ka su gani a rubuce oho, amma da sun haɗa fuska da mutum in ya kusa tafiya ce sauran kwana kaza ko shekara kaza. Yana dawowa sai ya ga shekaru sun ƙaru, ce a halaka sa da wani daɗaɗɗen zumunci yau. Yace ya imam, akwai wata ƴar uwar babana da na daɗe ban je wajen tafshi ne, na je ne mata ban kwana, na gaya mata ga abin da yake ciki. Yace ile mun mana, na ga kwanan ka 10 ya koma shekara 10, kwana 10 yanzu ya koma shekara 10. Ku lura ku gani, daga cikin falala da zumunci ake kawo wani abu. To kaga ashe mutumin da yake in ka san akwai wanda ko daɗe, in kana son ƙarin kwanaki a duniya sai ka dage ka ruga ka je, musamman dai irin wanda shi gaba yake da kai, sai ka ruga kai ka je ka isa masa da zumunci. To an ƙara maka abin da ya shafi a kwanaki. An lura, kaga muhimmancin zumunci kenan. To wannan kenan nake cewa yanzu mala'ika ya zo ne maka sauran awa 1 ta rage maka, kuma ba daga kafa ko in kana tare da sai da Zahara salamullahi alaiha, ko sai ka shiga wannan riga ka tafi ka lalumi ina ne ka daɗe baka je ba a dangi a cikin awa ɗayan nan, ko buga waya ka yi, ko ta waya ko a hanya ga ruga. An lura, salamu alaikum, kwana biyu ne, ai mana abuwa, amma da bidiyo call sai ka yi ya kake an lura. To shi ne, to sai ke ce mana abin nan, wa'annaka mala awal, kuna ganin gurin ko? Wa annaka la tusta'kharu, kuma ba za a jinkinta ma ba. Wannan za a yi masa wasalin mabani lil majhul. La tusta'kharu, ta din za ta zama mai marfu'a ce anha gabanin ita wannan awa ɗaya din, ba za tana cika za ka tafi darfata ainin daidai da kifta ido ba za a ƙara ma ba. Fa yadhharu al-huzn, sai bakin cikin ya bayyana, wal asafu, da shiga uku, an lura, wal hasaratu, da kiran hasara taɓewa, anil abdi ga bawa, ko alal abdi akan bawa. Wa yatamanna law yadhumma ila tilka sa'a sa'atun, sai ya burin ina ma dai za a ƙara masa awa ɗaya tare da wannan awar, awa ɗaya da za a taimake shi a ɗan ƙara masa awa ɗaya ukura ta daban, liyata daraka tafriduhu, domin ya mai gurbin sakacinsa da yayi. Aka ce fala yajidu ilaiha sabilan, amma ba dama. Wa huwa ma yadhharu min ma'ana qawluhu ta'ala, wannan shine abin da yake bayyana da ma'ana faɗin Allah, wahila bainahum wa baina ma yashtahuna, ta shiga tsakaninsu da abin da suke marmari. An lura me abin da yake marmari? Ko da girka masa nama yasa ake yi, ko kuma ga rago ya turke na sallan layya ne, yana cewa bana in ya soye za a yi masa dambun nama, a soya wani wani a ɓararraka masa da daddawa. Duk ya tanadin sallah, ya tanadin da za a ya sayo sabon firiji ya cika ta da ruwan sanyi, wani ɓangaren dabino, dabinon ma zai haɗa da maga da buyasshe ƙarau da ɗanye ɗanye, duk ya tanada wannan, duk tanadin sallah ne. Sai aka zo aka ce masa ai bai da wannan dama, ba zai kai wannan lokaci ba. Wahila bainahu wa baina ma yashahuna, an sa masa aure, an kusa ya aure, ko kuma an ma ya auren, amaryan mata tare, radda ta shigo sai haɗu da wannan mala'ikan mutuwa ya ce masa ka fito ƙofar gida, ba fa za ka koma cikin gida ba, ga amarya cikin gida yana jin ƙanshin turaren da ta tana buɗaɗawa, shi take jira kawai ya shiga. Sai mala'ika ce ba za ka koma cikin gida ba. Wahila bainahu wa baina ma yashahuna, wahila bainahum wa baina ma, ta shiga tsakanin su da abin da suke, abin da yake suke marmari. Wannan gurin wahila bainahum wa baina ma yashahuna ɗin nan, duk bayan Allah da aka zare masa ruhi, ruhin ne ya fita daga jiki, daga jikin jikinsa, amma yana nan inda gangar jikin take, yana gogoriyo tare da waɗanda suke tare a gaban gangan jikin, yana ji ana tsara yadda za a yi, yana magana ce gani ba fa mutuwa ne ba, to da yake ba a duniya yake ba, daga can wata uwa duniya yake magana, amma gashi kusa da ku, gashi kusa da ku yana magana, amma ya bar duniya, ya bar duniya. Ka gani ko? Sai ta magana ya ta complain ga matansa ga suwaye da ƴan abokansa. Abokinsa ya ce ai maza a haɗa shi a kai shi.
Ya zo ya ce kai yanzu wani kai ne zaka fara cewa aje abin ne da raina ba mutuwa ne ba, bai ma ji ka ba balle ka samu amsa. Sai ka ji wani jan ya goma fitowa, ai kaza kaza, sai ya ruga wajen wancan, shi ma bai ganin sa, ya je wajen wannan ya duka ya fada a gaban wannan, kuma gashi ciwo ne fa ya riƙe shi, aka zare ran, amma an zare ran kuma yanzu ya da hankalinsa. Ba shekaran jiya ko ranar juma'a da ta wuce annabi Muhammad yake ce mana ba, wannan sun yamu fa idza matu intabahu, mutane bacci suke da sun mutu sai su farka. To a daidai wannan lokacin zai ta yawo cikin asaf. Amma in mumini ne fa ya matsa dama da lahira, ya dinga munna yana jama'a me kuke jira, dan Allah dan annabi ai maza a hada ni, ai maza a hada a kai, kuma ba a ji wane dan Allah ka shiga cikin gida ka ce da babanmu ni ba sai an kwana ba, a kai ni yanzu da dare, ina duk ba a ji. Ya duk shi dai abin da dinga faɗa kenan, jama'a kai mu amma za a raka mu, gashi nan an zo tarban mu, ga kaza kaza ga waye. Akwai wani almajirin malam zaki kwanaki kwanan nan aka sa na yi wata ta'aziyarsa, daga cikin abin da aka kawo mana bisharorinsa dai, yana da wanda zai aura, tana son sa gaya so, yana ƙaunarta tana ƙaunarsa, amma da ciwon rashin lafiya ya gama shi, wata ƙawarta ta zo duba shi, ta ce ya jiki ya al'amarin, ya ce mata ya wance, ya ce ta ce masa ya wance, ya ce yawwa zan baki sako zuwa gare ta da yake tun da ƙawarki ce, ki gaya mata ta yi haƙuri ta nemi miji ta yi aure. Wannan wace irin magana kake faɗa? Ya ce ai ni aljanna zan tafi, ga ma hurin ɗin ne suke jira. Ku duba ku ne ba jama'a, almajirin malam Zakzaky ne yake cewa ga hurin ɗin nan ma ni take jira, ita kuma ta ɗauki abin da raha ce, da Allah ga daina faɗi. Bayan ta tafi akwai abokinsa da aka sa rana sun kai ɗunguna don na biki na anko, a ƙara zuwa ya shirye-shiryen bikin wani, a ya ce ku ci gaba da shirye-shiryen biki, amma ni yanzu shirye-shiryen tafiya aljanna nake, ga hurin ɗin ne ma ni jira da suke, ko ba ku lura ba? To kaga mumini kenan. Amma duk wanda bai amfani da lokacinsa ba shine yake wannan asara, ya ta kuka, ya ce bai yi karatu, bai je makaranta ba, ya cuci wani, bai ba shi haƙuri ba, ya yi waye, yanzu ba za a taimaka masa ba, ina an riga an zare ruhin daga jiki, ana nan za a haɗa, za a yi komai, a je a kai a saka a gabansa, za a saka gangan jikinsa a kabari a rufe, sannan daga nan shi kuma mala'iku su kaɗa shi a inda za a yi, ya shiga wata rayuwa kuma shi kenan daɗa.
Da ni ma ba da daɗewa ba haka na yi wannan gashi na bar duniya da gangan cikin, amma ga ta gari muna tare da manzon Allah.
Sallallahu alaihi wa sallam. Kaga
Muna tare da manzon Allah, cewa nake ya Rasulullahi barka ba abin nan. Manzon Allah cewa ki Ahmad ka yi haƙuri, masoya ne suka zo. Ka yi haƙuri, masoya ne suka zo.
Allahumma salli ala Muhammad. Ya ka gani ko? To haka mumini yake samun kansa, shi ɗauki yake a kai, amma wanda ba mumini ba shine duniya wahila bainahu wa baina ma yatahu, ta shiga tsakaninsa da abin da yake so ya ƙwallafa rai a kai.
Lafiya na farko.
To shi yasa wani ko da yar doguwar suma ko mutum ya kama wata rashin lafiya, shi yasa ba a so a samu wawaye su zo wajensa, sai ka ce ga wannan ciwon, ai wannan ciwon ba kyau, shine ya kashe Alhaji wani, wannan ma ya yi mata kyau, kwanan sa nawa? Ce ina ai Alhaji wani kwana ɗaya radda abin ya faru ne, to wannan ya zo ya ƙara ta kashe muku ɗan uwa ne, ya ku maza ku janye shi. Yasa nau'in ciwon in dai mutum yana jin abin da ake faɗa, kuma sannan yana da irin hope da bururruka na wasu abubuwa a rayuwar duniya, don aka samu wasu gajiya suke gaya masa ai kaza ce, inna lillahi wa inna ilaihi, yana magana ce yana yi inna lillahi. Kwanan nan wani maƙocin mu shi ma haka muna tattauna da shi da rana Allah kwatsam jiya jiya aka yi bakwai ɗinsa. To wannan ba sai dai ku janye mutane ba, ko ba a bari a rinka zuwa yanzu nan ya zo zai karasa shi da kulkin bakin ciki. An lura, amma in mumini ne fa a cikin tafarkin Allah ne, za ka ga wani bawan Allah daga cikin yan gwagwarmaya, in mutum ya zama feshin ba haka za ka ana abin nan ba, kamar irin shahidai masu rai za ka yi suna cewa da yan isma, yan bakin ciki, yan bukulu ko, saboda me ya yi treatment ɗinsa ya tashi bai shahada ba. An lura, a haka za ka ji ana cewa yan isma, yan bukulu, kai yan bukulu duk da ku da ya min shahada wata ne faka ido za mu muku ya ake cewa wuf, za mu muku wuf, ɗaya da ku ji min shahada duk bakin cikin. Wani mai ce duk bala'i ga mun da kai mun mamma tsoron ya da ya ce a wata zan maka fab ɗaya. To shi ne kaga mutuwar mumini kenan, wanda ya amfani da lokaci. To Allah ya ba mu dama amfani da lokacin mu. Satin da ya wuce duk ya gaya mana yadda za a yi amfani da lokacin yadda mutuwa ba za ta zama mana bakin ciki ba. Amma tabbas mutumin da ya rungumi duniya a gabansa, to duk lokacin da aka ce mutuwa ta zo yana cikin bakin ciki, domin ya bar daɗi zai shiga bala'i.
Shi kuma mumini ya bar masifa ko me ya bari. In ya bar wace mota ce yanzu aka bar yayi, a ce ya bar irin ta bai san adadi ba ta hawa, da gidaje sai ya zaɓa, gidansa ba a ɗauke wuta, ga firija, firijoji a gidansa kala-kala, da na ruwan sanyi da na lemo da na kayan marmari da na nama da soyayyen nama da dafaffe da waye. Duk idan mumini ne duk wannan ba a gabansa yake ba in zai bar duniya. Amma wanda ba mumini ba, ko a bola yake kwana, an ɗauran sa sai ya goma ce a dawo da shi ya ci gaba da kwanan bolan nan saboda abin da zai tarar. To shine da sai ke ce mana wa abin nan wa ilaihi al-ishara, akan haka har wala aka nuni aidan har wala bi qawlihi, da faɗin sa azza wa jalla mai girma da buwaya, yake cewa min qabla an ya'tiya ahadukumul maut fa yaqulu rabbi laula akhartani. Kuma tun kafin mutuwa ta zo wa ɗayan ku yanzu yana cewa rabbi laula akhartani, hal ma akartani, Allah ba za ka dan daga mun kafa ba, ila ajalin qaribin, aban dan ƙaramin lokaci, irin wanda fada ya samu albarkacin Muhammadu Rasulullahi. Yace dan ƙaramin lokaci aka ban in zo in baya an goma. Allura Allahu akbar. To shine yake cewa ila ajalin qaribin, zuwa wani dan ƙaramin lokaci, ya Allah ba a daga mun kafa ba, fa asaddaqa, in je in yi sadaka. Ma'ana kaga abin da ya shafi dukiya kenan, ya taimaki jama'a. Wa kun mina salihina, in yi baya ni ma in ce labbaika ya Allah, ya Allah a taimake ni. An lura? To me ake bashi ansa? Walan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Allah ba zai taɓa ɗagawa wata rai ba lokacinta in yayi. Kai haƙuri, ba wannan babu. To wannan ranar da ake gaya mana gangan ce ba gangan maje, gaske ne za ta zo. Eh, to yanzu mu muna da dama. Eh, to me muke da dama tamu? Kuma wannan ranar in tana za ta zo ta same mu, me muke yi da ita? Damar da muke da ita yanzu shine amsa, sai ka bai kanka. In kana so mutuwa ta zo ka rinka fatan a tashe ka, ka gyara, ka tabbata kana da kari over. Ita kari over lahira mutum shi akan kansa yake tabbatawa ya same ta. A ba shi dama ya zo ya gyara karatu a ta takaddunka shikenan. An lura? Ba irin kari over duniya ba ne. Ita ma akwai kalar da ba a ba mutum. In aka kama mutum yana satar amsa ta jarabawa, me hukuncinsa a makaranta? Kora ake, korar da ba inda in a bai shaida da ba ma wata makaranta da ƙara ɗaukarsa. To kaga shi ma ashe akwai inda kari over da ba a gyarawa. Wakila innal ajal al qarib, abin da ake nufi da ajal al qarib alladhi yatlubuhu min huwa, wanda shi wannan mutum zai nema, qaulul abd lil malakil mauti, faɗin bawa ga mala'ikan mutuwa inda kashful gida'i, lokacin da aka yaye masa hijabi, ya ce masa ya malakul mautu akhirni, ya mala'ikan mutuwa dan jinkirta mini, yauman, rana ɗaya, a'tadiru fihi, in nemi uzuri wajen Allah, ma'ana zan yi istighfari. Ba da nan mana magana istighfari, baban istighfari wane ne ma aka ce? Salatin annabi, Allahumma salli ala Muhammad wa alim. To wani hakan ma bai in an faɗa a jama'a ma bai. Shi yasa aka ce mana ku yawaita salati a gare ni. Yawaita salati a gare ni yana maganin munafunci. Allahumma salli ala Muhammad wa ali. To wani irin wannan mahabayi sai ta kure masa ya ce yana so ya dawo ya gyara. Shine aka ce mana ya malakul maut akhirni yawman, ba nuni ɗaya ba fa 24 hours ba, a'a wuni ɗaya. A atazidu bihi ila rabbi, dan ne magafara wajen Ubangiji na, wa atubu, in tuba, wa atazawwadu, in dan yi tanadi na salatin annabi salihan, na kyakkyawan aiki, li nafsi, dan kaina. Fa yaqulu lahum malakul maut, sai mala'ikan mutuwa ya ce masa funiyatil ayyam, ai wuni ya kare, ba sauran wunai. Ko da shi ko da fa misali mutum ɗaya ne ya zo zai mutu, in ya tambayi mala'iku ya ce ai ba sauran wuni a duniya. Kun lura da wannan magana? Ba fa wani duniya da a'a kai dai ba ka da shi, ba wuni, ba fa an yi tashin kiyama ba ne. Zai ce maka wunai sun kare, mun duba ba wani wuni da zaka samu, ba space, kowa da mai shi. A'a, shine yake cewa funiyatul ayyamu, ai wunnai sun kare, fala yawmun, ba wani wuni. Fa yaqulu abdu, sai bawa ya ce akirni sa'atan, to a taimake ni da ko awa ɗaya ce. Fa yaqulu malakul maut, mala'ikan mutuwa sai ya ce da shi Funiyat sa'atu, duk awanni sun kare. Fala sa'ata, ba wata ko ɗaya. Fa yughlaqu alaihi babu tauba, sai a kulle masa ƙofar tuba, ma a ce kai wannan ya dame mu, ku blocking ɗinsa, sai a blocking ɗinsa. Amma daina jin abin da yake faɗa saboda ba sani ba sabo. Wa yughargiru bi ruhihi, a kulle masa ƙofar tuba kuma a sa ruhinsa cikin gargara, ma'ana a fara matso ruhinsa, shine wa yughargiru bi ruhihi, sai a shiga zarar rai. Yughargiru zaka yanci wani ya kai gargara, ma'ana alaman fitar rai, to sai a fara wannan, yana cikin wannan neman taimako a ƙara masa, ya gwada ma aikin ma aka zo yi. Fa ya tajaza'u gussatul ya'si, sai ya kwarkwadi makara ta al-ya'su, e bai tsammani, yanzu bakin cikin e bai tsammani zai kama shi, ya kama shi ya makare shi. Ka gani ko? Ana tadaruki cewa shi daɗa shi kenan yayi hasara, ba zai mai gurbin asarar da ya ba. Wa hasaratun, da kuma ya kwarkwade a makara ta hasara, wa hasaratun nadamata, da hasara ta nadama, ala tadyi'il umri, akan cewa ya tozartar da rayuwarsa, ya yi rayuwarsa ba abin da Allah yake so a yi ba, ya rayu, yanzu ya yi hasara daɗa. Ko da ku ya fi kowa kuɗi a duniya, zai kira kansa ya yi hasara. Fa yadrabu asali imanihi, ay fa yadrabu asali imanihi jara'u sudumati tilkal ahwa, asalin imaninsa shi ma sai ya zama tana cewa ya tsarabu asalin imanihi jaza'u sadamati tilkal ahwal, sai ya zamo imaninsa ya raurawa da sakamakon wannan abin da ya shafi sadamatu tilkal ahwal, masifofi. Maka ce sadamat, kaman gungun wasu abubuwa da su zo su lulluɓe mutum na masifa, wancan bala'i ya zo, wannan bala'i ya zo, to sai ya zama asalin imanin nasa, tushen imanin nasa sai ya girgiza, ya ma rasa shi. Asalin imanin ma la ilaha illallah ma sai ya rasa. A dinga cewa ce ne la ilaha illallah, yana humbu humbu humbu, yana ihu yana kuka, a haka zai cika. Asalin tushen imanin ma sai ya zama ya rasa, ya lalima ya rasa. Kaga zai cika da me? Zai cika ba da kalmar shahada ba. To wannan dalilin zai sa bai amfani da lokacinsa ba. An ce zai mutu, ya ce a taimake shi ko awa ɗaya ce a bashi, an ce babu awa, ya ce wuni ɗaya, an ce ba wunnai, ya ce awa, aka ce ba sauran awa, sai a ce kai a yi blocking ɗinsa, an daina jin abin da yake faɗa. Sannan sai a shiga a jefa shi a gargara. Da ya shiga gargara kuma na masifa ta gargara, sai ya mantan masa ma da la ilaha, ya ma manta da Allah, balle Muhammadu Rasulullah mai ceto, balle ya zo kan alwaliyillah. Shikenan kuma zai mummuna cikawa. Allah ya tsare mu. To shine sai yake ce mana wannan musiba ta abin da ya shafi a tilka ahwal wa halu, sai ya girgiza masa asalin imani. Fa idza zuhiqat nafsuhu, idan aka zare ransa, wa kanat sabaqat lahu, ta kasance ta rigaye shi min Allahil husna. Idan aka cire ran bawa, ya zama tana cewa sabaqan lahu min Allahi alhasana husna, in ta gabatar daga Allah kyakkyawa, ya ce karajar ruhuhu ala tauhidi. Idan nafsu ɗinsa ta gabatar masa da kyakkyawan aiki zuwa ga Allah, to lokacin tafiyar ta sai Allah ya turo mata wannan kyawawan aikin nata ya zo, sai nan da ta kama ta Ubangiji, saƙon Allah ya ci gaba da shigo masa. An lura, sai ce mana sai a ɗauki ransa ala tauhidi, yana mai tauhidi a uluhiyya, mai tauhidi a nubuwa, mai tauhidi a wilaya. Za a karɓi kansa yana mai la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ashhadu anna aliya bin abi Talib waliyillahi wa wasi rasulillah. Ya cika da kalmar shahadar nan guda uku: shahadar uluhiyya, shahadar nubuwa, shahadar abin da ya shafi wilaya. Ya tafi da tauhidin duka guda uku nan. To shikenan sai a ce maza wa huwa husnul khatima. To irin wannan ita ce kyakkyawar cikawa jama'a. Wa yake son ta gani? Allah ka azurta mu da kyakkyawar cikawa alfarman Muhammadu Rasulullahi da iyalan gidansa tsarkaka. Ka gani ko? To wannan ita ce kyakkyawar cikawa. Sai kuma ce mana wa in sabaqa lahu a qada'un bi shaqawa, idan kuma rayuwar da ya a nan duniya An riga an yi blocking ɗinsa, daman can Allah ya kira shi da sunan matsiyaci shaqi. Wal iyadu billah, Allah ka tsare mu da irin wannan. Yace kharajar ruhuhu, sai ruhinsa ya fita ala shakki, yana mai shakku, wal itrabi, da kuma abin da ya zafi raurawa, ba yi da tabbas. Ba ana cewa lalime ake cikin duhu ba? To duk wanda ya ɗora imaninsa a matsayin wai bauta Allah lalime ne cikin duhu, to sai lokacin tafiyan ma ya zo zai gane lalime cikin duhu. A haka kuma zai tafi yana lalime cikin duhu, ya wayi gari cikin duhu. Amma wanda yake da yaƙini da la ilaha illallah Muhammadu rasulullah aliyu waliyullah, ba an taɓa zama ba a Zamfara aka tara malamai wa zaman wahada ko shine a gaban ina jin sarkin garin ne, akwai dai su Malam Abba Nuhu Talata Mafara, Allah ya kara musu lafiya, shine shugaban taron yake jawabi. To jama'a, gwamnati ta kira wannan zama ne na wahada saboda a haɗa kai, a gudu tare a tsira tare. Duk dai musuluncin nan dodo guda ake bautawa, kuma duk lalime ne cikin duhu. Malam Abba Nuhu ya kai ce wallah ban bautar dodo, Allah ne ga bauta. Ka kana magana ba waje na farko an soke ta nan, ba dodo na ga bauta ba. To ya ce kuma ni ba lalimai nake cikin duhu ba, yawwa, a bisa gaskiya nake, na gane addinin mu. Ni ba lalimai nake cikin duhu ba, in wanda yake lalimai bai lalimo ba, to ni na gama sacin ba an lura. To saboda haka ashe kaga wannan mummunan al'amari ne. Idan mutum yana rayuwa yana cewa wai ima ai addinin nan ba wani ɓangare da zai ce yi ne akan daidai, duk dai abun lalume ne cikin duhu, shikenan yi ta lalume. Amma mun lalumo, mun yi mu baya ga malam Zakzaki hafizahullah, ba kuma a duhu ba, ido gare gare, duk inda muka ga jagoran mu mun san shi, ba a duniya ba ko a lahira ne mun gane. Ko in ka je lahira zaka iya mantawa, a ce ina shugaban ku, ka ce ga Tinubu can ya to yana haɗa hanya ga garam, a ce kai wannan ne, a ni fa kaman shugaban mu fa kaman yana da rawani ko sai ka zo kana cewa ƴan uwa da Allah ina wannan shugaban namu mai rawani. To daman can kana da rauni, Allah, daman can kana da rauni, amma tun daga nan ka riƙe abin ga garam, duniya da lahira, duniya da lahira, an lura. To shine je wannan yaro a gidanmu an ce an yi program a na mawaƙa, yake cewa ni so nake a kai nan ga malam Zakzaky ba a hoto ba, a fili. Motsin da yana ɗan ƙarami, sai ake yaushe za a kai ni in je in ga malam Zakzaky, ba hoto ba nake so ni umma, ni na fili nake so. Allah ya ce to Allah ya kawo ranar da aka je haka. Shi malam Zakzaky ba na hoto ba, na fili yake so ya gani. To kaga irin wannan da jadidin wallahi. To shine, to saboda haka gunjiyan da mai mummunan cikawa zai zamo ya kasance ya tafi yana lalume cikin duhu, wa idrab shine lalume cikin duhu, wa hadha huwa su'ul khatima, wannan ita ce mummunan cikawa. Allah ka shiga tsakanin mu da ita dan alfarma annabi Muhammad da iyalan gidansa tsarkaka. Wal mithli hadha qala subhanahu wa ta'ala, saboda gudun haka ne Allah tsarkaken sarki maɗaukaki ya ce walaysa at-tawbatu lil ladina ya'maluna sayyi'ati hatta idha hadara ahaduhum al-maut qala inni tubtu al-an. Ba tuba ba ne ga wanda ya kasance yana taka tobara, bai ce astaghfirullah, sai da ya ga mala'ika mutuwa ya ce rabbi inni tubtu al-ana, na tuba na beka. Ce wannan ba tuba bace, sunansa izgili, kuma za a yi maka sakamako na mai izgili. An lura, za a yi maka sakamako na masu izgili. To saboda haka tun mutum yana gane gabas ya tuba, ka gani ko? Ina jin na mu tashi balit tawbatu kama qala ta'ala innama tawbatu alal ladina ya'maluna su'a. To shikenan, tunda a hada suke. Tuba ita ce innama tawbatu alal ladina ya'maluna sayyi'ati ko su'a, ya'maluna su'a ne bi jahala. Tuba ita ce wanda yake abu ba daidai ba kuma cikin rashin sani. Ko ai kaga ana iya samun mutum ya taka tobara yana ta sabo, ko zagin wani ya ɗauka ibada yake, ko kuma yana bin wani da yabansa ya ɗauka wannan abun daidai ne, sai daga baya sai ya bayyana masa ai wannan abun kure ne, sai ya tuba. Allah ta'ala ya ce to wannan shine to kuma tuban take nan, ka gani ko? To shine sai yake ce mana summa ya tubu min qaribin, sannan ya tuba take. To wannan shine tuba a wajen Allah madaukakin sarki. To ina jin zamiya da zango ana na san daidai an ji wannan kaso biyun da Allah ya kawo na mummuna cika da kyakkyawa. Qala ba'd al-arifin, wani ɓangare na malamai na masana Allah sun ce inna malakul mautu, mala'ikan mutuwa, idza zahara lil abdi, in ya bayyana gabawa, a'lamahu annahu qad baqiya min umrika sa'atan, ya ce ba abin da ya saura maka sai awa ɗaya a duniya. Haka zai ce mun ɗauki awan ne ita ce mafi girma, amma sa'an nan ba ta awa bace ba. Yace to awa ɗaya ce ta rage maka, ka gani ko, a duniya.
Wa annaka la tusta'akharu anha, kuma ba za a jinkirta maka ba in tayi zaka tafi tarfata ainin daidai da kibta ido. Fa yadhharu al-huznu, sai bakin ciki ya bayyana ga wannan bawan in ba na ƙwarai ne ba, wal asafu da damuwa, wal hasaratu da kiran hasara cewa yayi hasarar alal abd ga wannan bawa. Wa ya tamanna law yadhumma ila tilka sa'a, ya tunanin ina ma zai samu ya haɗo wata sa'atan, wata sa'a ƙwaya ɗaya, ila tilka sa'a, zuwa wannan awa ɗaya, ina ma za a ƙara masa awa ɗaya ukura ta daban, liyata daraka tafariduhu, domin ya cimma abin da ya sakaci. Fala yajidi ilaiha sabila, amma ba zai samu wannan dama ba. Wa huwa ma yadhharu min ma'ana qawluhu ta'ala, kuma wannan shine yake bayyana da ma'anar faɗin Allah, wahila bainahum wa baina ma yashahun, za a shiga tsakaninsu da abin da suke marmari, abin da suke sha'awa. Dinkuna yayi ya tara kala kala na sawa, wane ne ya gina gida, yana cikin ginin ma bai gama ba, ya yi amarya, ya sai sabon mota, an sayo masa keke sabo, eh kaza, oh gari kawai mala'ikan mutuwa sai zo ya zare ransa. Kuma gashi a gida duk yana ji ana faɗa, kannansa sun zo, mama yanzu dan liti kenan ya mutu, yanzu ba zai tashi ba. Kuma yana cewa kama nan tashi, ina ba za su ji ba, ku dan daga ni, gani nan ina jin ku, ba inda naje, ba mutuwa ne ba. Yana nan dai yana jin abin da ake faɗa. Mama yanzu ɗinkin sallan wa zai sa, wa zai sa na ɗan liti, wa ne kaza kaza. Allah in ko ba da hankali ya zo ma ya rinka murna, mama wa ya mutu, yanzu kan sallan mu namu ne da shi kenan. Allah ka san yaro shi ba ruwan. Ko wani yaro da muka da nan muna zaune gida ɗaya lokacin da iyayensa. To an sayo hujja wani kaya masu ɗan kyau haka, lokacin hujja yana ɗan ƙarami haka. Sai yake cewa maman hujja, yanzu in hujja ya mutu sai a ban wannan kayan ko? Yanzu in hujja ya mutu sai a ban wannan kayan ko? Ta ce sai mama da ta ce kai wani ta faɗo, sai kuma shi ma kuma mahadi ake ce masa, ce kai mahadi. Allah da ka san shi yaro ba ruwansa. To hila bainahum wa baina ma yashahuna, duk mutumin da mutuwarsa ta zo yana sanin komai. An lura in amarya ce da shi, lokacin da aka shigo da shi ɗakin ma, har ƙanshin turaren da ta sa na wannan lokacin ma humrar ta shigo, ana sannan amarya wanda rashi ake aka yawa, ta fashe da kuka, ta faɗa kan gawarsa, ina kuma yana ji, ka gani ko? Ta faɗa kan gawarsa da ihu, ta ce yanzu tafiya za ka yi gaban mu. Yana cewa ki taimaka min, ki ɗan dawo da ni. Ina ta san ma me yake cewa. A daidai wannan lokacin ma da take kuka, in aka jima can in dare yayi ba a jana'iza ba, ka je sai gobe, da za a ce waye zai kwana da gawar a ɗaki, ba ta yadda su kwana tare ba, ba ta yadda ba. Kuma amarya ce, an gwanta ne, amma tun da yara suka ce nan ba kwanaki yanke mama labari wani bawan Allah ba, wani babban mai kuɗi ya gyara gida, an yi tal, an yi waye, suka da hanya a motarsa mai tsada da ya saya, kwantsa hatsari, ya yi raga-raga. Da aka dawo da shi a cikin but ɗin mota yana zuba jini, za a shiga da shi cikin gidan matarsa, ta fito tana ce aaa, kar ku shigo mana da shi cikin gida, ku ajiye shi a gareji, kar ku ɓata mana tsakar gida da jini. Mijin da ne ba ya gina gidan da tayar ɗin da komai, amma yanzu ya riga ya mutu. To wanda aka kai gawa za a shigar da shi gidan ne, kuka ma ya kama, ya ce ka lalle Allah ya tsine a duniya, duniya ba ta yi ba, wanda ya shagala da duniya ya hasara. Ku duba hajiya, wai ka a shiga da alhaji gidan nan, wai kai bata mata ɗaki, wai ajiye shi a gareji, a garejin motarsa nan ya kwana, gari ya waye aka yi jana'iza alhaji. Mutumin na wani abin ya tsaya masa a rai, ya ƙara rubuta saki 1000 ya bai duniya, ya ce ya sake ta saki 1000, shi in dai duniya ce a. To ku duba ku gani jama'a, kaga wannan ba ƙaramin jidali ba ne. Nan ɗan dishin mu mun taɓa zama, ango ne da amarya ba a daɗe da aure ba, sai ta zo haihuwa, sai ta rasu, da dangin amaryar, iyayenta, da shi kansa mijin da ta rasun. Da dare sai ga ya waye za a jana'iza, aka rasa suwaye suka kwana, za su kwana da ita. Sai ne da maman sai da na ce mu je mu kwana a ɗakin nata, mu kwana da ita. Sai mu ne muka kwana da gawar, ko baka lura ba. To akwai ayoyi, akwai darasi a rayuwar duniya, ko baka lura ba. Sai mu ne muka kwana, mijin hatta kansa angon bai kwana da ita ba, balle iyayenta. Mu biyu muka kwana da ita a ɗaki, da ni da maman Zahida. To ka gani, saboda haka rayuwar duniya ba komai bace ba, ka gani ko? Ba komai bace ba, sai abin da ya bayyana maka a zahirinsa sannan zaka iya ganewa, ka gani ko? To shine. To saboda haka a wannan batu shine abin da ake kawo mana. A menene, ina muka zama na awan ne ta dara kuɗin wani yawa, shikenan. Yake cewa Yana so a ƙara masa awa ɗaya domin ya riski wannan lokaci. Wa ya tamanna law dhumma ila tilka sa'a sa'atan ukra liyatadaraku tafriduhu fala yajidu ilaihi sabila, wa huwa ma yadhharu min ma'ana aywa wahila bainahu wa baina ma yatahuna, shine muke magana akai. Wa ilaihi al-ishara, akan wannan har wala akwai wata ishara ta Allah aidan har wala da yake cewa yaqulu azza wa jalla, mai girma da buwaya, domin ya ja kunnen mu magane in fa mutuwa ta zo ba daga kafa kowa kake. Sai ya ce man min qabla an ya'tiya ahadakum al-maut fa yaqulu rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin. Kada mutuwa ta zo wa wani daga cikin ku ya zo yana cewa ya rabbi laula akhartani, shin hal ma akhar Allah ba za ka dan daga mun kafa ba ka taimaka mun ila ajalin qaribin, zuwa dan lokaci in dan ƙara Allah zan dan yi istighfari, zan yi salatin annabi, Allah zan karanta, zan yi muraja'a karatun mu na makaranta yau na Qur'ani, an ce akwai lada. Allah ya ce ai lokaci yayi, da kwanan ka nawa a duniya zaka iya lissafa? Ya ce in na daɗe shekara ka nawa? Allah na fi 12, balle mai shekara 20, balle mai 30, balle mai 40, balle wanda ya shekara 50, balle mai shekara 60, balle mai 70. Amma in wannan shekarun bai yi sa a daidai yadda Allah yake so ba, daga mala'ikan mutuwa ya zo zai rinka cewa a taimake shi, ya yi hasara, bai ci jarabawa ba, Allah in koma makaranta, wace ce makarantar duniya? Sai a ce ba wannan ƙofa, ba za ka samu ba. Amma tambaya, mu da muke almajiran malam Zakzaky, ayoyi nawa muka gani? Akwai wata sissa budurwa ce a Faudiya muke tare da ita lokacin nan da rasuwar ta zo, kanwan Isma'ila dan Nuhu ce, ana ce mata Sahura, ina ce mata babata saboda sunansa ɗaya da babata. Lokacin da rasuwar ta zo, ƴan dubi sun zo, ana shiga ɗakin take cewa sannu, sun ɗauka mana sannun ku da zuwa, sai da Zahara barkan ku da zuwa, ku gafara, ga sai da Zahara nan, ga manzo Allah nan za su yi, ku gafara za su zauna. Yawwa, yaya wannan za ku ga ta za ta ji ba ta so a tafi tare da ita? Ga wani nan ya ce shi a mafarki ne ma annabin ya zo, sai ake matafi ce a masoya za su zo tukuna, ko ba ku lura ba? To haka muminai suke haɗuwa. Amma mugu in ya zo mutuwa yana roƙon Allah ya taimake shi a daga masa ƙafa, kamar da yadda ka san yaro ya daki ɗan uwansa, a kama shi a gida ya ga an jawo wani ice a bakin wuta, za a fara narka mata, umma wallahi tallahi na daina, idan na ƙara ki dandaka ni, ki kirɓa ni, in na ƙara, ya dinga faɗa. An lura? To wani fa in ya zo mutuwa haka zai dinga gaya mala'ika, rabbi laula akartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun min salihin. Allah a dan jinkirta mun, ko ya yake a dan ƙara mun, in je in yi sadaka, wa akun min salihin. Allah ni ma in shiga cikin mutanen kirki yanzu, in na tafi haka ga yana an ce can zan je. A ce to da ba a baka dama ba a duniya. Sai ya ce an bashi. Sai Allah ya ce da mala'iku ku yi blocking ɗinsa, a daina jin maganarsa. Shikenan a rinsa baki, in ma yi magana sai dai a rinka jin, sai a kama jin tsoron sai ya ga ana buja. In yaro ne a ɗakin sai ta ya fita, in mata ne da yawa ya ga ana fita ɗaya bayan ɗaya, daga ya fara sai ga an ce inna lillahi wa inna, ya ga wani ya ce bari in je in ebo ruwa. An lura duk wayan kuma a gudu ne. Akwai da yawa wa'anda haka suka cika. Ko gani ko? Akwai da yawa wa'anda haka wani sai an rufe shi a ɗaki shi kadai, ya taɓa gyabge shi an ja shi shuru, ya ɗan buɗe windo a ɗan lego, ya ce ai ya cika. Amma lokacin da ya fara haure-hauren nan, duk kayan ɗakin ya ruguza su da doke-doke, ya bugi can ya daki can, saboda an haɗa shi da mala'iku irinsa. La ya asuna la ma amaru, an haɗa da gilazun shidadu, masu kaushin rai, masu fiki, masu tsananin ƙarfi. In aka matsa nan sai a ban masa can da ‘yan dama dama, ya ji kamar zai iya amfani da wannan ɓangaren ya kawo wannan kariya. Garin kawo kariya zai kawo mummunan duka, duk sai ya kakarya jikinsa, ya rugurguza kansa, ya ta karo da bango, ya fasa kansa, shi ne zai kashe kansa da kansa saboda bala'i. To ina dalili zaka zo ka rayu a duniya ka zama mugu maƙetaci, mala'ika ya zo ya ritsa ka, ka shiga bala'in da ba ka da makawa, ba mai taimaka ma, duk yan uwanka masu gudu su baka. To alal aƙalla kun ga wannan kenan. To wakila yawwa, wakila innal ajala alqarib, ajalin qarib ɗin nan, wannan da yake cewa ila ajalin qaribin ɗin nan da aka ce masa walan yu'akkila Allahu nafsan idza ja, Allah bai jinkinta rai in lokacin ta ya zo, ka gani ko? To aka ce masa huwa qaulul abd, ajalin qarib ɗin nan shine faɗin bawa li malakul maut, mala'ikan mutuwa, inda kashful gida, lokacin da aka yaye mahijabi ya ga bala'i kururu, ya ga tsiya da wasali ƙasa ita ce tsi.
Yace ya malakul maut, ya mala'ikan mutuwa, akhirni yawman, ka jinkirta mun, ka ƙara mun wuni ɗaya, ka taimake ni. A'tadiru bihi ila rabbi, zan tuba, zan nemi uzuri in bai Allah haƙuri akan abin da na yi a duniya. Wa atubu ilai, in tuba zuwa gare shi. Wa atazawwadu, in riƙi tanadi salihan na abin ƙwarai, yanzu ban da komai sai tsiya li nafsi, a kashin kaina. Fa yaqulu lahu malakul maut, malaika mutuwa sai ya ce masa buniyatul ayyam, ai rane kudu sun kare, ba ko ɗaya, ba saura rana ko ɗaya balle a san mama ba ta. A'a, fala yawmun, ba wani wuni da ya saura. Fa yaqulu al-abdu, sai bawa yake akhirni sa'atan, to a taimake ni a bani sadaka awa ɗaya. Wanda yanzu a yau kawai awa nawa za mu? 24 hours. Amma ka kasa samun ƙwaya ɗaya da zaka yi salatin annabi ƙwaya 1000, sai mutuwa ta zo kai ta roƙo a taimake ni. Sallan ma in ta ce kai sallah, ya ce na yi, nan ko ƙarya kake, na yi sallah mama, shikenan zaka sha mamaki yadda mala'ika ya zo ya ritsa ka, ya dinga lissafa ma duk abin da kai, nan kuma kana bara a taimake ka. Awa ɗaya kake so a baka, zaka yi Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad sau 1000, ya ce an ki a baka din. Me yasa da baka yi ba sanda kana lahiya lau, sai da yanzu ka gagal? To shikenan. Ya ce fala sa'ata, babu wata awa. Fa yughlaqu alaihi babu, sai a rufe masa ƙofa. Me ya ƙofa? Sai ai blocking ɗinsa tsakanin shi da Allah da mala'iku, sun daina jin maganarsa. Yanzu ko a nan duniya kuna tare da mutum, ai yakan shiga wani hali da zai magana amma ba za a ji ba. In ka ce sannuwa ne, eh dai haka. In ka ce ya jiki, ba magana, ɗib an jaye komai. Amma ɗazu minti 10 baya da ya wuce shine mai homa zan wawa na kaza, sai na hukunta wani kaza. Bayan 'yan minti 5 kuma Allah ya dafa shi, shikenan ya zama komai sai an masa komai. Ga ka garjejin ƙato, amma sai Allah sai ya mai da kai sai an ɗora ka afo ƙato, wando sai an sa masa, riga sai an sa mar, komai sai an masa, abinci sai an ɗiba an zuba masa a baki. Da ku ƙato da shi. To ubangijin nan musallama masa mana, maimakon koda irin wannan abin ya sami, maimakon mai bakin ciki ya zama farin ciki muke, za mu tafi wajen masoyi, irin yadda sai da Khadija tai mala'ika Allah madauke Allah, manzo Allah yake ce mata Allah ne yake da soyayya tsakanin ke da shi, yake so ya isar da ke gidan da ya tanadan miki. Kin daɗe kina yi, gara ki je ke ma ki huta, gurin hutu za a kai ki. To ka hada da wannan mala'ika zai gan shi ya yi masa kwafa, za ka zo ya ce da mai zara ne iman zaka ba mu shi bai da mutunci, daman ya yi kaza, ya zagi malam Zakzaky ran nan, an ba da mazahara yana ce wahalallu yan wahala, to yau za ka ga wahala. Duk mala'iku za zo ma da irin siffar da kake ji da idan kai dan daba ne, in waye, in cin magani kake yi, in gatsi ne kake. Wani mala'ika in ya maskuta baki sai bakin ma ya dana, ka san da an fi ga iya maskuta baki. In yankwana haƙori ne, in ya yankwano sai ga kaman harba bindiga aka yi waya gaje a ce aka yi ce ai haƙorinsa ne dan wulƙita. An lura in ne maka fari sai ka gani in me in ya daka maka tsawa, ai kuna jin kwaran kwatsa tana faɗuwa a sama go, oh ya kashi ƙarƙashin gado. To mala'ika ke kaɗai zai ritsa ya maka wata tsawa da ya ƙwaƙwalwa ka ta fashe. To ina dalili? Tunda ubangijin nan ya gaya mana yadda za mu zauna lafiya, ya gaya mana abin da za mu faɗa wannan bala'i, to me zai samu damu kanmu mu saka kanmu cikin musiba? To shine, to sai ba za ka sai ke cewa bai yaqulu abin nan bai tsarru bai tajarra'u gussatul yasi, sai wannan bawan Allah ya kwarkwadi makara ta ɗebe tsammani. Yanzu ya san ba sani ba sabo, kuma daɗa ana tadariki ba sani ba sabo, ba za a ɗaga maka ba, ballanta ne ya ce zai kamo abin da bai kamo ba. Wa hasaratun nadama, kuma da hasara ta nadama ta same shi, ta tabbata a gare shi. Ala tadhayi il umri, yayi hasara rayuwarsa, duk damar da Allah ya bashi bai ba. Da yana yaro a turo shi makaranta sai ya gudu, ko in ya zo makaranta ya ƙi karatu, babansa ya biya kuɗin makaranta ya komai, shi kuma in ya zo sai ya ƙi. To duk ranar mutuwa ka sai Allah ya saka babanka, mala'iku su ta dankaraka a ce an tura kai karatun Qur'ani ga ko eh za mu rama babanka kafin ya zo, ai tana da kaka a kabari, shi baba bai sani ba, ka gani ko? To shikenan. To sai ke cewa fa idza abin nan yawa, fa idza zuhiqat nafsuhu, idan aka zare nansa, sabaka abin nan yake cewa wa kana sabaqan lahu min Allah alhusna, daga a gare shi akwai kyakkyawan aiki da ya zuwa ga Allah. Yace to kharajat ruhuhu, sai ran nasa ta fita ala tauhidi, Kana mai shaidawa da la ilaha illallahu, tauhidin rububiyya, Muhammadun Rasulillahi, tauhidin nubuwa, Aliyin waliyullahi, tauhidin wilaya. Wannan ugun idan ɗaya daga cikin mutum ya samu matsala a kai, ya cika ba da imani ba. To mutum ruhin za ta fita bisa tauhidin nan guda uku. Wa huwa husnul khatima, kuma wannan ita ce kyakkyawar cikawa. To Allah ka azurta mu da ita, alfarma annabi da iyalan gidan tsarkaka. Wa in sabaqa lahul qada, idan kuma ya samu mummunan hukunci ya riga ya a gare shi bi shiqa'i, na cewa shi dan wuta ne, wal iyadu billah, Allah ka tsare mu da zama yan wuta. Kharajat ruhuhu ala shakki, sai ruhinsa ta fita cikin shakku, wal ittirabi, da lalime cikin duhu, duhun da kuma ba za a samu ba. Wa hadha huwa su'ul khatima, wannan ita ce mummuna cikawa. In ka ji mutum ya zo zai cika yana kiran, in mutum ruwa ya ciyo shi me ake cewa? Ya yawwa. To in ruwa ya ciro shi yana kiran wa ake cewa? Dacewa ce kiran habu a ruwa? In kai an ce ya fara kiran habu, to duk wanda kaga an zo ɗaukar ransa ya fara kiran habu, to an samu matsala. Daga nan sai habu habu, da kiran habu sai habu habu, da lazza da sakaru. Ba a kiran habu. To ake wannan abin da lissafa ma, in an zo wajen mutuwa a ji kana la ilaha illallah muhammadur rasulullah aliyin waliyullah, yawwa. Amma kaga ka mutu kana kiran habu, Allah ya kiyaye. Walaysa at-tawbatu in wali mithl hadha qala subhanahu wa ta'ala, saboda irin wannan ne Allah ya ce walaysa at-tawbatu lil ladina ya'maluna sayyi'at, ba tuba ba ne ga wanda ya kasance yana aika mummunan aiki, hatta idan hadara ahaduhum al-maut, har sai mutuwa ta zo wa ɗaya daga ciki, qala inni tubtu al-an, ya ce Allah na tuba yanzu. Da ya ga ba mafita ya ce wai ya tuba, kamar yadda Fir'auna yi da aka saka shi a ruwa, sai ya ce inni amantu billadhi amana bihi banu isra'ila wa ana, zai ce minal muslimin. Sai malaka Jibril ne ya danna masa tabo a baki. Allah ya turo da ya ce al'ana wa qad asaita wa kunta, yanzu kuma zaka ce ka tuba, ka yi sabo, ka kasance cikin mufasidai. To haka duk wani wanda ya zan cewa ana gaya masa ga abin da ya dace a yi a rayuwa, ga abin da Allah yake so, ga abin da annabi yake so, ya ƙi yi. Akwai ranar da gizo, akwai ranar da mene gizo yake saƙa ko akwai ranar ƙin dillanci, sai ranar mutuwa. Kuma ba wanda ya san yaushe zai mutu a cikin mu nan. Ko akwai wani a cikin ku nan da ya sani yau ne, gobe ne, in an jima ne, yanzu ne? Duk ba wanda ya sani. Mutuwa duk za ta iya zuwa mutum ko yaushe. Ko akwai wanda yake da garantin an masa alƙawari sai ya girma zai mutu? Akwai wata yarinya na taɓa gani, babar ta mai bala'in faɗa, babar mai matsifa faɗa. Sai yarinya ta zo take cewa da wata ƴar uwar babarta, wance an ce da ce na'am, an ce in mutum ya mutu ana kai shi makarantar Annabi Ibrahim, ko in yaro ya mutu ana kai shi makarantar Annabi Ibrahim. Sai ita antin da ce mata eh haka ne. Ta ce ni da ma zan mutu a kai ni makarantar Annabi Ibrahim din, na ban makarantar ummi kenan, a nan makarantar da ke karatu, sai in tafi makarantar Annabi Ibrahim saboda in huta da faɗan babanmu. Kun fahimci wannan magana? Baba da je mai masifar faɗa take fatan da ma ta mutu, tunda an ce in yaro ya mutu yana ƙarami bai girma ba, makarantar Annabi Ibrahim ake kai shi. To shi a raba ta da makarantar ummi ta rasu ta tafi makarantar Annabi Ibrahim saboda babar ta masifaffiya ce. Ina iyaye mata masu damun yaya? In ka samu ɗa mai ta kaji, ita babu mutuwar ba ta so ba, in dai ta san in an mutu za a kai ta wajen Annabi Ibrahim, to ko yau ta mutu a kai ta makarantar Annabi Ibrahim ta yi ta karatunta, ta huta da masifan babasu. To kaga ko uba mai masifa, mai fada, mai duka, mai ƙwallo da ɗa, ya dakan masa baki, ya haure shi, ya sa mai ice ya bubbuka, ko uwa mai yawan masifa. To kin ji yadda kuke zama a cikin zukatan ƴaƴanku. Wannan ma an yi sa'a ta ƙware ce, ka gani ko? To ka gani cikin mu ba wanda yake da garantin cewa zai girma ya zama babba, ya tsoho, ya aure, ya yi waye, tunda dai ga nan yana gani yara da yawa suna mutuwa, kuma ga su Tinubu. In mutum ya ce sai ya ba Allah, ya ba annabi, ya ba Ali, za su kashe shi. To za ka bar Allah ne da annabi da Ali ka bi su Tinubu ko yaya? In za ka ba Allah, za ka ba annabi, za ka ba Ali, za su sa a kashe ka. To za ka bar su ne ka bar su Tinubu ko ya za a yi? To kuma kisan nan kaga har yara har na baya kashewa zai. To me ya kamata mu yi?
Mu shirya da Allah, mu nemi Allah, mu kasance ko da yaushe mutuwa ta zo mana mu a shirye muke. Wannan ita ce ribar rayuwa. To Allah ya dafa mana alfarma annabi da iyalansa. Wa yake cewa wa inna mattawbatu ala Allah, tuba a wajen Allah, lilladina ya'maluna su'a, shine wanda yake aikata mummunan aiki bi jahala, cikin jahilci bai sani ba. Summa yatubuna, sannan sai to min qaribin adada daidai lokacin da ya fahimci cewa ba daidai ba ne, sai ce astaghfirullah wa atubu ilai, ya dora alheri. Wannan ita ce tuba a wajen Allah, amma ba tuban da mutum sai da ya zo gab da zai mutu sannan ya ce zai tuba, wannan ba tuba ba ce. To saboda haka wannan shine batu a cikin arruju'u ila Allah, koma ga Allah. Nan za mu da zango, Allah ya dafa mana abubuwan da muke ji, muke karanta, muke ji, ya ba mu ikon aiki da shi. Allah ya taimaki malam Zakzaki ya ƙara masa lafiya. A sarƙaƙiya da ruƙuƙi da makircin jahiliya da ta kukkulla, Allah ya warware, Allah ya share mana hawaye. Kar mu manta da iza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al insanu ma laha yawma idhin tuhaddithu akhbaraha bi anna rabbaka awha laha yawma idhin yasduru an-nasu ashtatan li yuraw a'malahum faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Kafa tara duk dare kafin mu yi bacci. Allah ya taimaki malam Zakzaki, duk wanda ya nufe shi da cutarwa mithqala zarra, Allah ya tona masa asiri, ya ɗauki mataki a kansa take. Wanda ya nufe shi da taimako mithqala zarratin na alheri, Allah ya gwada masa, ya dafa masa, ya jibinci rayuwarsa. Ma salatu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. To insha Allah gobe da yake kila za a raya munasaba ta Imam Rida, sai mu dan kyautata shiga ko da alewan mu ko ƙwaya ɗaya ɗaya ce, yawwa, saboda Imam Rida ya gani muna tare. To insha Allah, Allah ya dafa, sai Allah ya kai mu goben gida. Malamadin na'am.